Amma babu wata tattaunawa akan kawo ƙarshen rikicin. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Kalaman Trump na zuwa ne a daidai lokacin da adadin rayukan da ke salwanta sakamakon rikicin ke ƙaruwa, haka zalika mummunan tasirinsa akan tattalin arziki, inda ƙarancin makamashi ke ta'azzara a faɗin duniya, lamarin da ya jefa kamfanoni cikin ribibin neman mafita. Ministan harkokin wajen Pakistan ya ce ana tattaunawa wadda ba ta kai tsaye ba a tsakanin Amurka da Iran ta wajen sakonnin da ke bi ta Pakistan har da wasu ƙasashe da suka hada da Turkiya da Masar waɗanda ke goyon bayan tattaunawa. Amma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce hakan ba ɗaya yake da tattaunawar sasanci ba, yana mai cewa musayar saƙonni ta hannun makusantan ƙasar ba yana nufin tattaunawa ba, kuma ya ƙara da cewa yanzu dai manufar Iran ita ce turjiya. Ko da yake kalaman Araghchi na alamta aniyar Iran ta tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin, tsauraran bukatun ɓangarorin biyu na iya kawo tasgaro ga batun cimma yarjejeniyar. Har zuwa wannan rana ta Alhamis, ana ci gaba da musayar munanan hare-hare a tsakanin ɓangarorin da ke rikici, duk da yadda ake batun tattaunawar cimma zaman lafiya.
To a karon farko tun bayan da shugaban Amurka ya gabatar da wani kunshin daftari na sulhu da Iran, mahukuntan Tehran sun tabbatar da cewa suna nazari kan abubuwan da ke ciki. Amma kawo yanzu babu wata tattaunawa da ake yi don kawo ƙarshen yaƙin, saɓanin ikirarin Washington. Ko hakan na nufin an kama hanyar cimma matsaya kenan? Tambaya kenan da muka yi wa Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya.
To gaskiya shi diplomasiya nasararsa takan yi wani sa'in daidai ƙarfin ƙasa takan iya turawa a yi, amma dai matakin da su Amerika da Isra'ila suka yi na afkawa Iran, wannan gaskiya zai yi wahala a ce farar ta ɗaya ita Iran ta yadda a kawo ƙarshen al'amarin, domin wannan ba shine karo na farko ba inda ake zaunawa ana niyyar warware abin ta diplomasiya kuma su da Amerika da Isra'ila su afka mata. Don haka, kamar yadda ake cewa, wanda maciji ya cije shi in ya ga bakin tsimma zai ji tsoron shi. Hakan su ma za su ji shakkar ko yiwuwa ba mai yiwuwa ba ne ita Amerikan da gaske take a cikin al'amura. Amma duk da haka dai samun wanda zai shiga tsakani zai iya taimakawa wajen shawo kan matsala.
Farfesa Sani Kamil Fage kenan, masanin siyasar ƙasa da ƙasa. To ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta Lebanon ta yi watsi da shirin tsagaita wuta da Isra'ila. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran Na'im Qasim ya fitar, ta ce shiga tattaunawa da Isra'ila tamkar miƙa wuya ne, inda ta yi kira ga gwamnatin Lebanon da ta sake duba matsayarta kan ayyukanta. Wannan dai na zuwa 'yan sa'o'i bayan Iran ta yi fatali da ƙadurori 15 na Amurka ta gabatar maka da nufin kawo yaƙin su. To wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Iraniyawa da al'ummar Lebanon kimanin miliyan 4 sun rasa muhallansu sakamakon hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasashensu. Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa mutum miliyan 3.200, kwatankwacin kaso 3% na al'ummar Iran, sun hijira a cikin gida tun bayan da Isra'ila da Amurka suka kaddamar mata da hare-hare a ranar 28 ga watan Fabrairu da ya wuce. Tun daga farkon yaƙi ya zuwa yanzu, hare-haren Amurka da Isra'ila sun kashe mutum 1,500 baya ga dubban ɗaruruwa da suka jikata, a yayin da a ɓangaren Lebanon dakarun Isra'ila suka kashe mutum kusan 1,000 tare da raunata wasu da dama. To ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya sanar a wannan Alhamis cewa dakarun ƙasar sun halaka kwamandan dakarun ruwan Iran a cikin wani faifan bidiyo da ofishinsa ya wallafa. Katz ya ce dakarun ƙasar sun kashe kwamandan rundunar juyin juya halin Iran Alireza Tasgiri, wanda shi ke da alhakin dasa nakiyoyi a ƙarƙashin teku da daƙile jigilar jiragen ruwa a mashigar Hormuz, yana mai cewa za su ci gaba da bibiyar su ɗaya bayan ɗaya. Bayan shafe kusan watanni 3 a tsare, hambararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya sake bayyana a yau Alhamis gaban wata kotu a Amurka. Da misalin ƙarfe 4 na jijibin wannan Alhamis ne wato gagarumin ayarin jami'an sanda ya raka tsohon shugaban daga inda ake tsare da shi zuwa wata kotu a jihar Manhattan. A farkon watan Janairun wannan shekarar da muke ciki, Amurka ta kama Maduro da matar Cilia Flores, 'yar shekaru 69 a duniya, bayan wani gagarumin farmakin soji da ta kai wa ƙasarsa. To waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar Hizba a jihar Kano, tarayyar Najeriya, ta kama wani manajan otal da wasu matasa 21 bisa zargin aikata baɗala.
Wannan mataki dai na ci gaba da haifar da cece kuce, inda wasu ke ganin hukumar ta Hizba na wuce gona da iri.